Sake saduwa da ku ta cikin shirin Sabon Shafi. Shirin da muka ɗan satuttuka da yawa muna ta tattaunawa akan magana guda ɗaya ta abubuwan da suke kawo sanadiyar mutuwar aure. Mun ji batutuwa da yawa wanda bayan malam ya tattauna, wanda ya yi bincikensa a kai, muka ba da dama aka rubuto wasu mata irin ƙorafe-ƙorafen da suke yi akan yadda mazajensu sukan tafiyar da su da dai makamantansu, inda daga bisani muka ba su ma mazan dama, domin a irin kiraye-kirayen ma da aka dinga yi maza ba su kira ba, sai da muka roƙa muka samu kan cewar mun samu wani dattijan arziki wanda ya kira ya mana nasa bayanin, wanda kuma alal haƙiƙa bayaninsa gamsasshe ne, yadda ya faɗakar da mu sosai kuma akan nasa ra'ayin. To kuma a wannan lokacin sai muka yi ta samun ɗan ƙorafe-ƙorafe kan cewar mun ba wani ɓangare dama na su su zo su yi ta faɗar matsalolinsu, mu kuma alhalin mun buɗe ƙofar mu idda kowa zai iya bugowa ya faɗi nasa wato dalilan, inda wannan dalilan ne za su iya sawa mu ga yadda za mu ɗora abin a ma'auni, inda za a auna abin a ga shin ina ne ya fi rinjaye, mata ne ko maza, a irin laifuffukan da su matan suke zargin maza da shi. To da aka ba maza dama su kuma su rubuto, to alhamdulillah maza da yawa sun yunƙuro sun rubuto. Ba mu san dai dalilinsu na rashin son su bugo su yi magana ba, to amma dai alhamdulillah an rubuto. Muna tare da Malam Muhammad Hadi Musa kamar dai koyaushe. Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To yau abubuwan duk da muka samu na daga wasiƙun da mazan suka rubuto da kuma na matan, wasu za su kira, wasu za su rubuto wasiƙa, gashi an tattara bayanai. Kuma zan ba malam dama ya karanto na ɓangaren matan, tun da kamar korafin mata ya fi yawa. Su maza wato yadda halittarsu take na masu juriya ne da dauriya, duk kukan da mace ta kawo watakila zai iya daurewa shi icije ba tare da ya faɗi tasa matsalar ba. Mace ita ce daman koyaushe aka sani da korafi, saboda ita kuma yanayin yadda ta halitta take. To malam, yanzu me zaka ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. Wato ina so in fara da cewa kamar yadda wasu suke cewa wai an yi creating divided house, ma'ana an kamar an shata, mun shata wata daga da muka sa ake yaƙi tsakanin maza da mata. To gaskiya ba haka bane. Wato shi wannan abun a zahiri ba haka yake a ƙasa. Mu ba kawai fito da shi muka yi fili don a fahimta.
A fahimta ƙwarai.
Shikenan, mu ba mu muka kirkiro shi ba.
Haka ne.
Ba ra'ayinmu ba ne, mu kawai mun fito da shi ne don jama'a su gani, kowa ya kalli kansa a mudubi. Mu mudubi muka daga, kowa ya kalli kansa. Saboda haka in ka ga kanka busu-busu, to sai ka tafi ka je kai wanka, amma ba mu muka zuba maka ƙasar ba.
Gaskiya.
In kuma ka ga fasa mudubin zaka yi, to kaga baka son gaskiya kenan. Ba mudubin zaka fasa ba, zuwa zaka yi kai wanke kanka.
Da akan kan ce ba ni na karzo man ba, rataya aka
Sai ka dawo idan ka wanke kanka sai ka dawo ka kuma kallon mudubin, sai ka ga mudubin ya nuna ka tsaf. To mu abin da muke, mu mudubin ne. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, wato na yi project da dama akan hidimar auren nan, sai ya zama wannan gabar ban taɓa yin irin wacce na yi wannan ba. Wato ina so in ce masu sauraro kamar mun yi wani breakthrough, mun yi wani ba sabon shafi ba, sabon littafi muka buɗe, domin a karo na farko mun yi abin da jama'a da dama suka kasa yi ko kuma suka gaza ko ba su samu dama ba. Misali, mun ji ra'ayoyin mutane yadda yake a cikin ainihin zukatansu, sun aiko, ba mu san su ba, ba su san mu ba. Saboda haka babu wani abu na intimidation wanda za a ce misali an yi amfani da shi don cutar da mutum.
Haka ne.
Shi yasa ma mutane za su ji a duk ra'ayoyin da za mu karanto ba suna ba lamba, kuma wannan ma sakonnin gaba ɗaya na goge su daga kan wayata.
Don saboda muna so ne mu fahimci rayuwa, ba so muke mu yi amfani da shi mu cutar da wani ba. To a karo na farko mun ji ra'ayoyin can cikin lungunan, can cikin zuciyar mutane, maza da mata, akan wai me yake faruwa ne. To shi ma ya zama wani sabon research, dan wato shi kansa research work ne, dan saboda ina da statistics, ina da lissafi da na yi na bayanan waɗannan abubuwan na saƙonnin da na karɓa. Zan fara don masu sauraro su ji su abin da wato mudubin da muka daga, to ga abin da ya haska akan al'umma.
Ya hasko ba.
Kamar yadda kika ce zan yi karanto ra'ayoyin mata. Da farko akwai wacce ta aiko ta ce, ni mijina ba abin da ya kware sai shan kunu da cika da batsewa. Kullum sai na gaishe shi da safe amma baya ansawa. Idan ya dawo ina yi masa sanda zuwa amma baya ansawa, sai na daina yi. Sai wata ce ita kuma shekarar mu 12 da aure, amma a shekara 11 da muka yi da ta wuce baya hira da ni. Wannan kuma ta ce shekarar mu 25 da aure, baya a wannan shekara 25 din bana sa ran ya girmama ni, domin baya girmama mahaifiyarsa, baya girmama mahaifinsa, ballantana ya girmama ni ko 'ya'yana. A haka suke a wannan shekara 25. Ita kuma wannan ta ce yau shekarar mu 3 baya yi min magana. Na tambaye shi abin da na yi masa na laifi amma ya ƙi ya gaya mun. Wata ta ce wallahi sai na yi wata ban ga murmushinsa ba, duk ranar da na ga murmushinsa to zai neme ni ne, ni kuma sai na sha kunu na hana shi. Wannan kuma ta ce malam ina da na sanin aure, mun yi aure na soyayya da mijina amma yanzu ya zama kamar bakin kumurci saboda rashin dariya. Sannan kuma wani saƙon ya ce yau shekara 9 da mijina amma fa mu taɓa zama mun yi hira ta minti 30 ba, shimfiɗa ko sai mu yi wata 5 ba mu kwana tare ba. Wata ta ce mijina yana da kirki, yana yaba kwalliyata, amma fa kullum yana gaban satellite, ko na zauna kusa da shi sai ya ce na yi shiru, to yaya zan yi da raina? Sannan wani saƙon ya ce yaya za a yi dan mun yi faɗa da shi ya hana ni kuɗin cefane bayan har da 'ya'yansa za a ci abincin. Wani saƙon ya ce ni na mijin baya yaba abin kirkin da na yi komai girmansa, amma baya ƙyale laifin da na yi komai ƙanƙantarsa. To wannan suna magana ne akan wato batun soyayya da aka yi, batun zama, batun hira, saboda mun samu wasu ƙorafe-ƙorafen na maza. To amma kafin nan mun samu na mata wanda sun yi magana. Ina so masu sauraro su gane na yi wata gaba ɗaya yanzu nan, ina magana ne akan miji mata wanda suke cewa mazajen su ba sa fara'a ko ba sa hira da ni ko ban ma gan shi ba ko yana da kaza baya dawowa gida da wuri. Duk wannan gabar yanzu na yi. To akwai wasu ra'ayoyin kuma su ma na kuma musu wata gaba. Misali wannan ta ce wace soyayya namijin Bahaushe ya iya. Wannan wancan kinga an gama da maganar zaman gida kenan da ko sakin fuska. Nan kuma an shiga mata yadda suke tunanin soyayya da mazansu suke yi. Shine ta ce wace soyayya namijin Bahaushe ya iya, alhalin idan ya dawo na zo zan rungume shi sai ya sha kunu ya ce bani da hankali, wai akwai yara. Wannan saƙon kuma ya ce Hajiya Lami, yaushe namiji ya zauna miki a gida ballantana ki nuna masa soyayya? Sai na yi kwalliyar, na yi ɗaurin ɗan kwalin kala-kala har sai ya warware na yi bacci sannan zai dawo. Wani saƙon ya ce ko wata 6 ba a yi ba da aurenmu soyayya ta gushe, saboda rashin kulawa da nake samu daga wurinsa sai na yanke shawarar in nemi wanda zai yi min soyayya.
To.
Na fara soyayya da wani, to kuma sai na ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala na tuba. To amma fa ni ina son rayuwar soyayya da faran-faran, sai dai na kasa samu a wajen mijina. Sai na samu wani layi daban ba nawa ba, nake kiran mijina ba tare da ya gane ni ce ba. Abin mamaki sai muke ta soyayya a waya, kuma yana bani kulawa sosai. Yakan kira ni kamar sau 15 zuwa 20 a rana ɗaya, banda text messages da yake yi min, wato saƙon rubutu. Duk halin da nake cikin rashin lafiya yana jajanta min cikin soyayya da rarrashi, duk ba tare da ya gane ni ce matarsa ba. A haka ne na gane ashe yana neman mata, domin har zancen batsa muke yi. Sai da ya siffanta min irin halittar da Allah ya yi masa, da kuma wai irin jin daɗin da zai bani idan na bashi haɗin kai. Daga ƙarshe ya nemi zuwa gidanmu, na ƙi yarda.
Ya ƙwallafa rai akan shi yana sona, kuma ba abin da yake sha'awa sai ni. Sai na ce ya same ni a wani wuri. Tabbas kuwa ya zo. Sannan da ya kira layin wayar na fito, ya sha mamakin ganina, amma kuma ya kuma shan mamaki da na kira layinsa da wayar hannuna, ya ga wancan sunan da ya sa min ya fito. Na bayyana kaina a gare shi, shikenan fa sai rigima. Hasbunallahu.
Wani.
Wato lokacin da na receive message ɗin, na karanta shi ya kai kamar sau biyar ko shida, saboda ban taɓa tunanin, ni ƙwaƙwalwa ta bata taɓa tunanin ma za a yi wani abu makamancin haka ba.
Za a iya yin Haka ba ba.
Wai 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 wai, kin ga tilas ba a samu rikici.
Gaskiya.
Wato abin da ake magana na soyayya nan, kalubalen da mata suke, kin ga yaƙi da ita.
Amma
Ashe ya iya. Ashe da ita ne ba zai yi ba.
yana Hango ta waje.
Ka akwai rigima fa.
Gaskiya.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ita kuma da tace ni kan batun soyayya babu, domin sai na yi shekara ban gan shi a gida da rana ba. Duk ranar da na gan shi a gida da rana to ba lafiya. Da sassafe yake fita, sai 11 zuwa 12 na dare zai dawo. Wato ni ba kalmar soyayya ma a dictionary dina, wato ita a lissafin ta ma Babu ma wani Yawa, babu ma a lissafin abubuwan da ta sani ma babu soyayya.
Babu. A kamus ɗinta.
Wannan kuma ta ce wannan program din ya sa na ɗau wato waya na kira mijina wai na yi masa soyayya. Karon farko ya hauna da faɗa wai yana tambaya ta lafiya.
Saboda ba a saba ji ba.
Eh, na kashe murya na ce masa na bugo ne na ji yadda yake kuma na gaishe shi. Sai ce ai shi ba yaro ba ne kuma lafiyarsa kalau. Da na kuma yi sai ya kashe wayar. Bayan ya dawo da daddare kamar yadda ya saba sai ya tashe ni, wato sai mata yi bacci yake dawa tunda ta ce kamar yadda ya saba. Ya tashe ni ya ja min kunni akan kar na kuma damunsa da waya. To ina soyayya?
Babu.
To kin ji fa, wannan shine irin yadda su matan Hausawan da ake kalubalanta da soyayya, yadda su suke kallon soyayyar a tsakaninsu da mazajensu. To a wata gaba kuma wata ta ce ta ina zan yadda ma to wannan su kuma saƙonni ne da na tsamo suna magana akan tsafta. Wato mai sauraro ya gane na yi karɓin saƙon mata ya kusa guda 900 da wani abu, ya kusa 900 da wani abu. To wannan na tsatsamo ne sample dan mu gane,
Saboda wanda duk suka yi kamanceceniya da juna za a iya haɗe su waje ɗaya.
yawa kuma ma ba zan iya karanto su ba sai na ɗan tsatsamo kawai, ba zai yiwu ba.
Lokaci ma ba zai
To wannan akan maganar tsafta ne tsakanin miji da mata. Ta ce ta ina zan yadda mu haɗa fuska da mijina alhalin bakinsa wari yake yi? Shi yasa da ya zo nake juya baya. Ya yi juyin duniya na ki amince masa, ni kuma na kasa gaya masa. To wannan warin shi ne ke korarta.
Ne kamar waccan magana da muka yi wajen sati 5 ko 6 ma da ya wuce, a dinga goge baki.
Kullum ina maimaita in ce ya rinka magana. To manzon Allah ne ya faɗa, gashi kuma kin bin manzon Allah ya jawo masa matsala.
Gashi. Haka ne.
Wannan kuma ta ce wallahi Anti Lami wari yake kamar bunsuru saboda baya wanka. Gashi yayi karatu mai zurfi, shine ma abin da yake bani mamaki, amma sai yi kwana 3 zuwa 4 bai yi wanka ba. Haka zai tashi da safe.
Kuma yana zama haka rayuwa ma ta yi daɗi a haka.
Wallahi kai ko dan danko danko ma ba zai ji a jikin shi ba, ga zafin ranar garin nan.
Daga safe zuwa yamma ma baka yi wanka ba ya za ka ji? Balle ka kwana ka tashi ka kuma kwana.
Subhanallah. Sai yi kwana 3 zuwa 4 bai yi wanka ba. To kin ga ko akwai rikici.
Gaskiya.
Wannan kuma ta ce gaskiya maza sun fi mata ƙazanta, domin warin bakinsa har ciwon kai yake sa ni.
Ikon Allah.
Idan yana magana bana komai sai dai i ko a'a. Ya kasa gane kaina.
Ta yi gum kenan.
Sai faɗa yake yi saboda na ki amincewa da shi. Wallahi ko ba face to face ba bakin wari yake, ma'ana ko ba yana fuskantar ta tana fuskantar shi, yana ɗan gefen ta haka, warin bakin damun ta yake yi.
Yana magana can ta wani
Shi ne yasa ba na amincewa da hira da shi, ballantana ma harkar saduwa. Shi kuma ya yi ta zagi na. Allah ya gani ba da laifi kuma ina son sa, amma matsalar kenan.
Kaga da zai gyara sai a zauna lafiya.
Kuma amma ta kasa gaya masa.
Shi ne.
Saboda haka waɗannan wasu abubuwa ne da sai a yi ta me yake jawo rigima. Ita dai yanzu gaskiya ta ci ciwon kai yake sata. Warin baki fa masifa ne.
Gaskiya, gaskiya.
Warin baki bala'i ne.
Da kyar za ka sha numfashi ma in kana kusa da mai shi.
Gara a ce warin kashin yaro a gefen ka akan a ce warin bakin mutum ne kake sha. To wannan sai yake ta sa suke ta rigima, suke ta rigima. Wataƙila an ɗau lokaci mai tsawo, ita ta kasa ta ce bakinka ne bai ke wari. Wai Ta ce masa Ai ba wata kil in ya rinka zaginta akan ta ci zarafinsa, Ta ce yana warin baki, wato ba ƙaramin abu ne.
Ai ranar wata sai ta ci duka ba. Sai ta ci duka.
Haka mai wannan warin jikin, wato a ce mutum ya yi kwana 3 ko 4 da ya matso, wato ba wari ma zaki je na yi ba, gafi zaki ji mutum yana yi. To ta ina ko za a iya ma samun? Ai tilas ma da an sheki wannan warin, komai na sha'awar ma ƙasa zai yi.
Gaskiya.
Ai ba sa, ai ita gaba ɗaya soyayya da sha'awa tana tafiya ne da conducive environment.
A ɗan ji ƙanshi a ɗaki, a jiki, To, Shi ne, amma duk ba
a makwanci. Amma a ce mutum ya zo yana warin baki, sai mutum ya kwanaki bai yi gyara bakinsa ba. Kuma abin da wasu mutane suke taking for granted, wai ka goge baki da safe da brush, ba fashi ba ne.
Gaskiya.
Domin in mun koma abin da manzon Allah fa ya ce cewa ai da ina da hali da duk sallah, kuma dai sallah duk dan musulmi ya san sau 5 ake a rana.
Ƙwarai.
To kaga sau ɗaya kai wanda yake in abin nan kenan, in za mu grading A B C D E, to wannan E din da ka ci ita ce concessional pass, an dai baka ne Dan dai ka a ce ka faɗi, amma baka yi komai ba.
Baka.
Wanda ya sau biyu ma bai komai ba. Wanda ya goge baki sau uku shine ya ɗanyi. To daga mai goge baki huɗu za a fara cewa kana da tsafta.
Kana da
Sai kana goge bakin ka sau huɗu a rana za ka fara sa kanka a layin masu tsafta. In kai biyar kuma, to kayi na sunna, kayi na masu hankali. To ina za a yi soyayya? Ka zo tana kana magana kan tana i a'a i nan ta ce nan ta ce ina zuwa, ta gudu.
cikakkiyar amsa.
Kafin ka zo ta yi sauri ta yi bacci. Kaka zo ka abin nan da ka zo ta juya, kana juyo tana kana jawo ta ta juyo, kai kuma ka hau zagi, baki da mutunci, in na zo kar ka aure kaza kaza kaza. Ita kuma nan ga abin da yake damunta, kuma ga tsoron kar ta gaya maka, rikici ya tashi, rigima ta tashi akan abin da ta yi maka.
damunta. Abin da,
To sannan kuma sai wata gaba, shi kuma yake cewa yau take cewa kai yau shekarar mu 3 ba saduwa aure. Take cewa yau shekarar mu 3 ba saduwa aure a tsakaninmu. Yau wato wannan nata kenan. Ta ce yau shekarar mu 3 ba saduwa aure a tsakaninmu. To wata kuma ta ce gaskiya ina da matsala babba. Wato wannan mun shiga gaba ce da suke magana akan saduwar miji da mata. To shi yasa nake cewa a wannan karan wato mun yi breakthrough, saboda ga abin da yake faruwa a cikin ɗaki akan gado. Mutane sun ga mahimmancin abin da muke tattaunawa, har sun aiko mana da gudunmawarsu domin a fahimci al'amarin. Makiyu, mutane fa ya kamata su gane muna yi ne domin a fahimci me yake faruwa.
Ƙwarai.
Iyaye su gane, mazaje su gane, mata su gane. In ka gane kuskurenka, sai kuma ka nemi hanyar gyarawa.
Haka ne.
Shine wannan kuma ta ce gaskiya ina da matsala babba, domin sai mu kwashi wata guda bai kula ni da saduwa ba. Wannan ya sa nake jin haushinsa, har wani lokacin nake masa rashin kunya. Saboda to ai tana ganin zaman me take yi?
Gaskiya.
Ya zama zaman dafa abinci kenan, ya zama zaman dafa abinci.
Ƙwarai.
Wannan kuma take cewa malam, ni kuwa ya za a yi na yi wa mijina biyayya ko kwalliya bayan bai sauke nauyin aure da Allah ya dora masa ba? To kin ga fa kwalliya fa nafila ce, ko ba haka ba? To kai baka sauke nauyin farilla ba, ka sa ran wani kuma bayan ya sauke tasa farilla kuma har ya baka nafila, kamar kai son zuciya kenan.
Gaskiya.
Kai baka yi adalci ba. Ita kuma da ta ce sau 3 yana kwashe kayana amma ana dawo da ni. Wai iyaye ba za su gane cewar muna rigima da mijina ba ne akan rashin samun gamsuwar jima'i? Wato ita kullum aka je kes din, aka zauna da iyaye, me yake faruwa, sai ta ɓuya a bayan wani laifin, ta kasa bayanin cewar ni fa harkar rayuwar saduwar aure ce take haɗa ni rigima da shi.
Fasa bayani. Tana faɗa sai a ce rashin kunya ne. Kuma wannan shine ginshiƙin zaman.
Sai a ce duk all sorts of names za a gaya mata. Ba za ma a tsaya a ji wai menene yake faruwa bayan fa ko su ba iyayen fa sun sani.
Sun sani.
To amma ba za a tsaya a ji menene yake faruwa, to ya za a bullo abin ba?
Kuma ko
To wannan kunyar ta sa ta kwashe kayan ta tafi wani wuri, aka ce aka kwashe aka mai da har sau uku ana yi.
Aka bi ta.
Shine take cewa su iyayen wai ba za su gane ba ne.
A samu wani wanda zai fahimta ma ya fito da maganar sarari.
To kin Kin ga wannan Rikici ne fa ake yi wannan fa. Duk fa rikicin da ya kai mace za ta kwashe kayanta, duniya fa za ta ga cewar akwai rikici a Me yake jawo rikicin?
Akwai rikici.
Oho. Amma dai ita abin da ta ce tana ɓuya a bayan wata hujjar ba wannan ba, alhalin wannan ita ce hujjar wanda yawancin mata, kuma ina gaya miki a ƙasa Hausa, ba za su iya fitowa su gaya miki wannan hujjar ita ce take sa rigima ba. Sannan kuma take cewa wallahi malam, duk rikicin da muke yi da mijina a shekarun nan 5 ba wani dalili ba ne illa rashin cikar saɗa namiji. Ai da shi ya same ni ba ni da lafiya, da tuni ya sake ni ko kuma ya yi aure, to ni ma sai ya rabu da ni. Wannan ne dalilin rashin zaman lafiyar mu, saboda watakila ta ga tana ɓata lokacin ta ne.
Shi ne.
Eh, to kuma ko kusan hakan ne fa.
Haka ne, sanin kuma cewar
Da yau ya zo ya tarar ba ta da lafiya, ba za a iya yin harkar saduwa da ita ba, to da tuni fa ya fara.
In yi mata adalci ya batta a gidan.
Shine Kuma in ya batta kuma ta ga ɓacin rai.
Yawwa, ɓacin rai.
Eh, to saboda haka kuma shi ma in zai yi wa kanshi adalci, to kin ga to ita kuma kullun kiran wannan rabuwar da take yi, to mu shine a duniya muke ganin gidan wane ba lafiya, gidan wane ba lafiya, gidan wane ba lafiya, gidan can ba lafiya, gidan can ba lafiya, sai mu ta ganin da aure ba lafiya, alhalin an ƙi a tattauna abubuwa.
Rabuwa da ita shi ya fi masa alkhairi. Ba lafiya.